Nan gaba kaɗan wanda duk sun tabbata mini sunna, kuma da wa'ansu bayanai suka biyo baya daga magabata wanda suka inganta.
Sauransu. Eh. Haka ne.
To duk waɗannan ambato da mutum zai yi suna kan step 2 ne, suna kan daraja ta biyu ne.
Mm. Ta biyu ne, gaskiya ne.
Alkur'ani shine daraja ta farko, sannan kuma ambatan Allah da sauran nau'uka na ambato shine ke kan daraja ta biyu.
Ta Allah su ne daraja na biyu.
To sannan akwai kuma abin da ke kan daraja ta uku, shine sadaka.
Na'am. Na'am.
Sadaka taimakeke ne, aikin alheri, domin ita sadaka babu wata musiba, babu wani bala'i a duniya da Allah ya halicci wannan bala'in da sadaka ba ta maganin shi.
Mm. Na'am.
Babu shi ne.
Sadaka.
Wi wallahi babu wata musiba, babu wata bala'i, babu wani bala'i da Allah ya halatta a doron duniya wanda in ka dora mishi sadaka ba za ta magance shi ba.
Mm. Magance shi ba.
I babu shi ne.
Na'am.
Babu shi.
Akramakallah, ƙarin bayani.
Sannan ƙarin bayani game da abin da ya sa haka muka faɗa, a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba hatta ko ga mu halin da muke cikin zama cikin tsoro, ana cikin hali na rashin lafiya, manzo Allah ce dawo mardakum bis sadaqa, ku nemi warakan mara lafiyoyinku da sadaka.
Eh. Eh. Haka. Eh, haka. Lafiyanku da sadaka, haka yake.
Sadaka tana tura hushin Ubangiji.
Mm.
Sadaka nan da muke ganinta tana zama dalilin tunkuɗewa kowane irin musiba ko bala'i akan mutum.
Gaskiya ne.
Akwai wani misali da wani malamin mai ya kawo, abu ne ya kawo shi gida gida ya gida gida gida, ya ce kai ana cewa babu wani abu da ya ƙarfin dutse a duniya.
Gaskiya ne. Mm.
Sai aka ce a'a, ga abin da in aka sa ƙarfe irin katafilolin nan misali da abin da ya kamata suna fasa shi.
Za su fasa shi.
Aka ce oke, to ƙarfe yanzu ya fi dutse ƙarfi kenan. Sai aka ce ya ce akwai abin da ya fi ƙarfe mana ƙarfi.
Ƙarfi. Ƙarfi.
Sai aka ce to me wannan abu wanda za a ce ya fi ƙarfe ƙarfi?
Ƙarfe, ƙarfi.
Sai aka ce wuta mana.
Ƙarfen da ke fasa dutse haka.
Sai ce wuta, wuta aka sa ƙarfe a cikin wuta sai ta narka shi.
Sai ta narka shi.
Kenan wuta ta fi komai ƙarfi. Aka ce ina akwai wani abu wanda ya fi ita wutan ƙarfi.
Eh. Ƙarfi.
Ta ce me shi? Aka ce ruwa. Ai da wuta ta zo aka zuba ruwa sai ta mutu.
Haka ne. Sai ta, haka ne.
Sai ce to shi yanzu ruwa ko kuma shi ruwa yanzu ya fi komai ƙarfi. Aka ce wane ruwa, ga iska nan wanda duk yanda ruwa yake idan iska ya taso sai ya ta kada ruwan nan inda ya ga dama.
Ruwa. Ya zo. Sai ya busar da shi. Kaɗa ruwa yadda yake so. Wani wurin ma sai ya busar da shi.
Sai aka ce to wai to yanzu iska shi ya fi komai ƙarfi a duniya kenan. Sai ce ina ai dan adam, dan adam, eh mutum za ga duk yanda iska yake in adam ya tsaya da kyau iska bai daga yadda yake ya daga shi tafi da shi wuri kaza kaza, baya haka.
Ɗan adam ne. Mm. Bai ɗaga shi. Haka ne, haka ne. Gaskiya ne.
Ce to yanzu shi mutum yanzu ya fi komai ƙarfi. Aka ce wane mutum, akwai maye.
Gaskiya ne.
Eh duk yanda ka ga mutum haka in yanzu ya sha wani abu sai kawai kaga kawai ga ya ta tangal tangal, ya ta tambele, ya ta kaza.
Eh. Sai ya gan shi ya zama ya ƙwarai gaske.
Zaka ce okay yanzu shi maye ya fi komai ƙarfi.
Haka ne, haka ne.
Aka ce waye shi? Akwai abin nan, akwai bacci.
Eh.
Eh shi bacci shi kuma ya riga ya haɗe maye.
Gaskiya ne. Eh, eh.
Yau za to kenan yanzu shi bacci ya fi komai ƙarfi.
Shike.
Sai aka ce a'a, sai aka ambaci menene aka ambata wanda kar in zo in manta mibi ina manta ta da ƙarshe.
Na ta, eh, eh.
Sai aka ambaci wani abu, sai aka ce shi wannan abin shine wanda ya fi komai ƙarfi daga cikin abu.
Eh. Eh. Haka ne.
To sai aka ce to menene maganin wannan abin da ya fi komai ƙarfi, wannan musibar menene maganinta?
Ƙarfi. Na'am. Mm, mm.
Sai aka ce maganin wannan babban musiba ta ƙarshe shi ta ce sadaka.
Sadaka. Allahu akbar.
E in sadaka ta zo za ka isko duk tana tunkuɗe hushin Ubangiji kuma tana tunkuɗe kowane bala'i, kowane bala'i.
Kowane abu mai ƙarfi. Mm.
Hatta musiban da ake ciki a Najeriya, da su shugabanninmu za su lura da an yawaita ayyukan alheri, da an yawaita sadaka, da an yawaita kiran bayan Allah su ba da gudunmawa ganin cewar Allah ya kawar da wannan musiba da bala'i da ake ciki.
Eh. Mm. Sadaka. Mm. Da ake ciki, gaskiya ne.
E babu wani abu da yake faruwa ba da izinin Allah ba, wallahi babu shi.
Mm. Allah ba.
Ko babu wani abu wanda za a mai da lamari ga Allah ana neman mafita kuma Allah bai ba da mafita ba.
Mafita ba, haka ne.
Lalle duk wani abu na musiba da aka sanya sadaka a ciki to tana maganin wannan abu. Da haka shi ambatan Allah da muke ganin sa ɗin nan yadda yake daidaita zuciya haka yake daidaita duniya.
Gaskiya ne. Mm.
To amma mafi yawan mutane a yanzu kaga wannan halin da aka shiga ya taimaka wa mutane wurin komawa ga Allah.
Gaskiya ne. Mm. Ga Allah, haka ne.
Shigowa na wannan wata mai alfarma, dama in watan ya zo ana ɗaure shedanu, za ga mutane suna samun damar komawa ga Allah.
Eh. Ga Allah, haka ne.
To yanzu shigowa wannan wata mai alfarma ya ƙara jawo mutane zuwa ga ambatan Allah daga karatun Alkur'ani da sauran nau'uka na ambato.
Allah ta Allah. Mm. Na ambata Allah.
Amma akwai abubuwan da aka fi so A cikin wannan wata mai alfarma daga cikin nau'uka na zikiri bayan karanta Alkur'ani mai girma, la'akari da shahrul Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, shi wata ne wanda yake a cikin wannan wata mai daraja aka saukar da Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am. Fihi al-Qur'an.
To don haka karanta Alkur'ani mai girma shine mafi girman daraja saboda irin ladar da bawa yake samu.
Na'am.
Wani misali da malamai suke kwatantawa la'akari da hadisi Annabi da yake cewa duk wanda ya sallaci gawa yana da kirani ɗaya.
Haka ne.
Idan ka raka gawa zuwa makabarta, kabarinta, gidanta, kana da wani kirani ɗaya, kenan kana da kirani guda biyu.
Ya, ya zama biyu. Eh.
To da aka tambayi manzo Allah menene kwatankwacin girman wannan lada ta kirani, sai ce kwatankwacin ta kaman girman dutsen Uhud.
Yani. Gaskiya ne.
Idan ka sallaci gawa.
Ta ko ba ƙaramin lada ba ne.
To sai aka ce to idan ka sallaci gawa ne kake da wannan lada, ina ta ga idan ka karanta Alkur'ani mai girma, li kulli harfin ashar hasanat.
Shar hasanat.
Kowane harafi guda ɗaya in ka ce alif lam mim kana da lada 10.
Lada 10.
Ka ce alif lam kana da lada 30.
Lamun lada 30.
Lamin sai da Annabi ce ba ina nufin wa alif lam mim harafi ɗaya ba ne, a'a, alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun.
Eh. Harfun, lamun harf, mimun harf.
Kenan ka ce alif lam mim kana da lada 30.
30. Gaskiya ne.
To wai ladan nan 30 wa ya san girmanta in ban da Allah?
Yaya girman ladan? Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina ta ga wanda zai zauna a ce yau ya karanta sura ɗaya ko hizu ɗaya ko hizu biyu, ko kuma a ce ko wani rana yana iya hizu 20 a kwanaki 3 yana saukan Alkur'ani mai girma, wanda duk lokacin da bawa ya khatima ya sauka na Alkur'ani mai girma, mala'iku 60,000 suke tanya shi amin amin ga duk addu'an da ya yi.
Gaskiya ne. Na'am. Allahu Allahu akbar.
So wani kira da muke yi ga al'umma cewa lokaci ne mai daraja, kuma lokaci ne da ake buƙata mutane su kasance Alkur'ani mai girma. To akwai mataki na biyu wanda ya kamata mu shiga.
Gaskiya ne. Na'am a. Na'am, akarwa kala, kafin mu shiga mataki da bari mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu dora.
To alhamdulillah.
To jama'a, kar a sha'afa, ana tare da mu a cikin wannan shiri ne albarka mai suna Mimbarin Ramadan. Kuma malamin da ya zo yau ya ɗare kan mimbarin yake mana bayani akan falalan ambatan Allah musamman a wannan wata na Ramadana, Sheikh Abubakar Abdullahi Goran Namaye. Da haka za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a kasance tare da mu.
Abin da kake so Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa ya baka lada, to dole kai masa shiri.
Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kaice shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yake cewa ku yi makanku hisabi kafin a turke ku gaban Allah. Saboda idan mutum ya riga bar wannan duniya ya tafi, ai magana kuma ta kare.
Magana ta.
Laifi ne babba, musamman shaidan zur, musamman maganan zur.
Gaskiya ne.
Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah subhanahu ta'ala ya daura haƙƙin aikin hajji akan ainihin bayinsa ga wanda ya sami ikon zuwa.
ومن قلبي كده من ملها صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا الله.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da babban malamin namu Sheikh Abubakar Abdullahi Goran Namaye a wannan shiri namu na Mimbarin Ramadan. Akar wakala, barkamu da dawowa daga ɗan sarara.
Barkan mu da dawa, alhamdulillah.
To masha Allah. A ɗazu akar wakala ka ɗebo kaukan ce ka jero abubuwa masu ƙarfi a duniya ga baki ɗaya, wanda daga ƙarshe muka tike da cewa sadaka da ambaton Allah duk suna tunkuɗe damuwa a ciki.
Eh, suna sun fi ƙarfin duk wayancan abubuwa.
Eh, eh,
To ka san da ake jerin gwano din ma kusan sai da na manta wasu abubuwa wanda suke guda biyu.
wurin ƙarshe.
Eh, to kuma yanayi ne na rayuwa wanda cikin rahama Ubangiji Allah ya tunatar da mu.